20, wato shekarar coronavirus kenan ko? Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a wannan bagiren inda muke gabatar da tafsirinmu na Ramadana a kowane yammaci, wanda wannan tafsirin muna gabatar da shi ne a maimakon tafsirin da muka saba gabatarwa a unguwar Koko Road saboda matsala ta wannan mummunan ciwon na coronavirus. Da yarda Allah, a yau ne za mu fara tafsirin Alƙur'ani mai girma. Bancin shekarun jiya da jiya mun yi tarjama Abubakar As-Siddiq Akbar. To yau za mu fara tafsirinmu na Suratul Bakara, inda insha Allahu ta'ala na yi ɗan ribas kaɗan za mu tashi kan aya ta 155 a wannan sura mai albarka, wato Suratul Bakara, sura mafi tsawo daga cikin jeren giyar surorin Alƙur'ani mai girma, wadda kuma ita ce sura ta biyu. Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Allah Maɗaukakin Sarki yake rantsuwa wadda kuma yake ƙara akadawa, ya ce wala nabluwannakum, ya ce wallahi babu ko shakka bi kulli nau'in, bi kulli tahqiqin, da dukkan wani nau'i na tahqiqi, ya ce lanabluwannakum, tabbas ne babu ko shakka za mu jarabce ku bi shay'in min al-khawfi, da wani abu na tsoro, wal ju'i da kuma yunwa, wa naqasin min al-amwali, da tasgaro na dukiya, wal anfusi da kuma rayuka, was samarat da shukoki, wa bashiri sabirina, amma kai mu masu bushara, kai mu masu haƙuri bushara. Nan Allah Maɗaukakin Sarki rantsuwa yake yi, ma dama muka riƙi tafarki shi, to ba zai ƙyale mu haka nan suddan ba. Lalle ne sai ya jarabce mu da jarabawoyi daban-daban, jarabawoyi cikin kowane al'amari na rayukanmu, har fa sai ya tabbatar da waɗanda suke masu haƙuri, waɗanda suke yi domin shi kurum, da kuma waɗanda suke yi don jin daɗi. Ba mamaki an samu nasara ta musulunci ko wasu za su shigo a ji daɗi tare da su. To Allah ya yi rantsuwa sai ya jefa wannan jarabawan. Wanda a wani gurin a cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki tambaya yake yi, tambaya kuma ta makakantarsuwa, yake cewa Alif Lam Mim ahasiban nasu.
ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Allah Maɗaukakin Sarki ce Alif Lam Mim Haruffa ne waɗanda shi kaɗai ya san abin da yake nufi da su. A hasiban nasu, shin mutane suna lissafi, suna tunani, suna zato, an yi turaku a ƙyale su, an ya ƙulu amanna, su riƙa buɗe baki suna cewa mun imani, dare da rana a duk inda suka tsaya suna alfahari, suna bugun gaba da cewa su sun imani. Ya ce wahum la yuftanun, alhali ba a fitine su ba. Mutane zaton suka yi kawai su zauna sudan suna addinin Allah babu wata jarabawa a kansu. Wallahi babu wani bawa wanda ya taɓa yin addini, addini na gaskiya, Allah ya ƙyale shi bai jarabce shi ba. A duk lokacin da kaga Allah ya ƙyale bawa, bai jarabta ta da rashin lafiya, bai jarabta ta da wani abu na tsoro, bai jarabta ta da yunwa, bai jarabta ta da tasgaro na dukiya, bai jarabta ta da komai, jin daɗi yake yi. To wallahi akwai alamar cewa wannan bawan ba mutumin kirki ba ne. Domin ko Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yake yi, inna Allah la yumli lizzalimi hatta iza akazahu lam yuflithu. Lalle Allah yana yin talala mai kamar sake daga nesa ga azzalumi, a ƙyale shi ya ci ya sha yadda yake so, ya yi dukkanin abubuwan da yake so cikin rayuwa, hatta iza akazahu, har fa sai in lokaci yayi, in Allah ya kama shi, Allah ya damƙe shi, lam yuflithu, to wannan lokacin bai iya kucewa. Har da duk Allah ya tashi kama shi, aka aiko mishi mala'ikin mutuwa, wallahi zai san dukkanin wani nau'i na jin daɗi da aka bashi na duniya, da talalar da aka yi mishi a duniya, aka ƙyale shi cikin jin daɗi, ashe ba jin daɗi ba ne. Duk abin da aka ba rago na abinci ya ci, a bashi dawa, a bashi harawa, a bashi dusa, a bashi kuwa, a bashi abin tuta waɗanda ba a saba bashi canda ba ko? Kaga na 'yan kwanaki ne kalilan. Da layya ta zo, dukkanin abin da aka bashi ya wuce, domin ko yanzu za a gilma shi a sa yuƙa a yanka. Haka na mutuwa za ta zo ta kama mutum, ta yi mishi riƙo wanda yake mummunan riƙo, wanda wallahi kada kai gurin sanin abin da yake cikin mutuwa na ɗaci da zogi da kuma raɗaɗi, domin wallahi sha'anin mutuwa ba daɗi. Idan Allah ya aiko mafajirin mutum, mala'ikun mutuwa suka zo da baƙar kama, suka zo da baƙar manufa, za su aikata baƙin aiki, wallahi wannan lokaci al'amari ya ɓaci. Don haka duk wanda kaga Allah ya ƙyale bai jarabta shi, kaga yana ta samun kuɗi babu talauci ba yankewa, kaga gashi da lafiya kullun dare da rana, kaga gashi cikin jin daɗi da kwanciyar hankali dare da rana, to wallahi ka zuba mishi hawaye. Domin ku su muminai na gari, Allah ya riga alƙawalin sai ya jarabce su, ya ce la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصلحوا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce la tublawunna, tabbas ne babu ko shakka, ma dama kuka ce kun yi imani, ya ce to la tublawunna dole ne, Allah ne fa ke rantsuwa. Kuma wannan rantsuwa ya sake nanata ta, ga lamu nan kuma ga nunu nan mushaddada musakkala. Ya ce tabbas wallahi sai an jarabce ku, la tublawunna, sai an jarabce ku, fi amwalikum, cikin dukiyoyinku. Kun waye gari cikin ni'ima, yau da gobe sai ku waye gari cikin talauci. Shi wannan talaucin zai sa ku juya baya ku ƙi bauta ma Allah, ko kuma za ku jure ku ci gaba da bauta ma Allah? Wa anfusikum, da kuma cikin rayukanku. Allah Maɗaukakin sarki zai jefo muku rashin lafiyoyi, ya jarabce ku da ciwo nau'i daban-daban. Shin idan ya jarabce ku da waɗannan curutotan za ku bauta mishi, ko kuma za ku aje bautar shi gefe? Za ku yi fushi ne ku ce kun roƙi Allah dare da rana ya ba ku sauƙi, bai ba ku sauƙi ba, don haka ba za ku bauta mishi ba, ko za ku ci gaba da bauta mishi?
Shi dai Allah ya alƙawalin lalle fa sai ya jefa wannan jarabawan. Fi amwalikum wa anfusikum wala tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku azan kasira. Yace za ku ji cutarwa, cutarwa mai girma daga bakuna na waɗanda aka baiwa littafi gabaninku, Yahudawa da Nasara, za su riƙa cutar da ku da halussansu, za su yi amfani da media, za su yi amfani da gidajen rediyo da gidajen talabishin, za su yi amfani da social media, za su yi amfani da duk wani abu da suke iya amfani da shi na media. A daidai zamanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa halshe wannan ya fi takobi kaifi. Babu wata nuclear weapon, babu wani biological weapon wanda ya kaifin wannan harshen, domin da wannan harshen babu abin da ba a rusa ba in ba addinin Allah ba. Shi ma wallahi don Allah ya alƙawali ne kurum. To za a riƙa amfani da harshen ana cutar da ku, harshen waɗanda aka baiwa littafi gabaninku, wa minal lazina ashraku, da kuma waɗanda suka yi shirka, su ne mushrikai, su ma za su riƙa cutar da ku da harussansu. Amma idan kuka gyara ayyukanku kuma kuka kiyaye dokokin Allah, wa tattaku, kuka kiyaye dokokin Allah, kuka kare kawunanku daga miyagun ayyuka, fa inna zalika min azmil umur. Lalle wannan yana daga cikin manya-manyan al'amura, yana cikin al'amuran da idan bawa ya tsayu a kansu, Allah ya yi mishi alƙawali zai sa shi aljanna. A duk lokacin da nake bisa ga irin wannan gabar, karatu ya bi san a bisa irin wannan gabar, nikan tuna da tarihi da kissa ta wani annabi daga cikin annabawan Allah, wani mutumin kirki daga cikin mutanen kirki, wanda ake kira Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam, wanda Kiristoci suke kira Job. Annabi Ayyub ɗaya ne daga cikin annabawan Allah, babu ko shakka, bi nasil Qur'an. Sa'an nan kamar yadda yake a Suratun Nisa'i, yana daga cikin zuri'ar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Bi ma'ana kakan shi shine Khalilur Rahman. Ashe kun ga annabin Allah ne wanda ya fito babban gida ko? Gidan maji daɗin Allah, Annabi Ibrahim Khalilur Rahman alaihi salatu wassalam. Annabi Ayyubu alaihi salatu wassalam ya rayu shekaru 70 kamar yadda malamai suka ambata, yana cikin jin daɗi. Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi dukkanin wani abu wanda bawa yake buƙata. Malamai suka ce kana Ayyubu kasiral mali, mutum ne mai yawan dukiya. Allah ya ba shi dukiya nau'i daban-daban, ga gonaki can ana shuka nau'i daban-daban, a yi noman rani, a yi noman damana. Sa'an nan ga shanu, ga raƙumma, ga sauran dabbobi waɗanda ake kiwo, dabbobi na ni'ima. Sa'an nan Annabi Ayyub yana da bayi, yana da zinari, yana da azurfa, yana da nau'i na dukiya daban-daban daga cikin abin da ɗan adam yake alfahari da bugun gaba da shi na dukiya. Kuma ni'imar bata tsaya a nan ba, wa kana lahu auladun wa ahluna kasirun, ya zamo yana da ‘ya'ya da kuma iyalai waɗanda suke masu yawa. Don haka ɗan dangi ne kuma yana da ‘ya'ya da yawa. Wasu malamai suka ce yana da ‘ya'ya maza 12, yana da mata 12, ‘ya'ya 24 kenan. Ana haka wata rana sai mala'iku suka riƙa tattaunawa game da mutanen da suke doron ƙasa. Suna tattaunawa suna cewa wane wane ɗan wane kai ai shi dukiya ce bata amfane shi ba, wane wane kai ai shi talauci ne ya mai amfani, wane wane kaza. Sai wani mala'iki ya ce kai a doron ƙasa rankatakaf a shafe ga baki ɗaya babu kamar Ayyub. Ga shi dai mai dukiya, wanda ga al'ada dukiya takan sa maye. Idan maye na dukiya yadda ki mutum sai ya wayi gari ya manta da Allah. Don shi ne za ka ga mafi yawancin waɗanda suke butulce ma annabawan Allah masu dukiya ne, manyan gari ko? Ka karanci Suratul Araf, Allah Maɗaukakin sarki ya yi amfani da ayoyi masu yawa sama ga aya 100 yana karantar da haka.
Sa'annan ka ɗauko hadisin nan dogo na Sahihul Bukhari, hadisin Hirakal, wanda yake tambaya su wane ne suke biye da Annabi Muhammad. Abu Sufyan ya karɓa mishi da cewa su ne talakawa, ya ce hum atba'ur rusul, ai talakawa su ne mabiya manzanni. Wani a gursun gumin kafiri wanda ake kira Karl Marx yake cewa ai addini lalura ce ta talaka, don haka masu kuɗi ba a saba ganin suna bauta ma Allah ba. Amma kuma ga Ayuba da dukiya mai yawa, ga shi da ‘ya'ya mai yawa masu yawa. A wannan lokacin ana bugun gaba da alfahari da ‘ya'ya ba irin yanzu ba ko? Wanda Amerika da karnan farautar ta suka karantar da mu cewa ‘ya'ya ba komai ba ne face wulaƙanci da azaba da wahala. Ka haifi ‘ya'ya da yawa, ka biya musu school fees da yawa, ka ciyar da su abinci mai yawa, ka wahala, ka yi menene. Don haka haifi ‘ya'ya ‘yan ƙalilan. Sai ka ga multibillionaire wanda yana iya ciyar da wani ƙauye, ka gan shi da mata ɗaya, ‘ya'ya biyu ko ‘ya'ya uku sun ishe shi. To a wannan lokacin mutane suka haifi ‘ya'ya da yawa. Kadiba konan lokacin Annabi Anas bin Malik, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, wanda yake cewa ‘ya'yan shi da ya haifa da kanshi waɗanda ya turbuɗi suka mutu yana raye, banda waɗanda ya mutu ya bari, ko banda jikoki, ‘ya'yan shi waɗanda suka mutu yana raye, waɗanda shi ya sa su kabari da hannun shi, ya ce ya turbuɗe ‘ya'yan shi guda 120. Don haka Annabi Ayyub kana lahu auladun wa ahaluna kasirun, yana da ‘ya'ya da iyalai waɗanda suke masu yawa. Don haka mala'iku suna ta tattaunawa ga ‘ya'ya, ga dukiya, ga duk wani abu da ake buƙata. Amma kuma tare da haka ga can sallah kawai yake ta yi. Idan ya miƙe cikin dare bai aiki sai sallah. Dama ita ce ɗabi'ar annabawa ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi qiyamil laili fa innahu da'abu salihina min qablikum ko? Yace ina horonku da yin qiyamul laili, domin qiyamul laili al'ada ce ta salihan mutane waɗanda suka wuce gabaninku. Don haka cikin dare Annabi Ayuba ba bacci yake ba, sallah yake yi. Idan gari ya waye kuma salloli yake ta yi. Dukiyar shi ko bai sa shamaki tsakanin shi da talaka ba. Talakawa sukan zo ya ɗiba ya ba su dare da rana. Kamar yadda yake ciyar da iyalin shi, haka yake ciyar da al'ummar shi. Don haka mala'iku suka yi ta yaban shi. To dama Iblis yakan aika 'ya'yan shi sama su yi mishi sauraren labaru ko? To sai suka samu labari ƙwara ɗaya, suka yi gulmar wannan maganar da mala'iku ke yi. Suka zo suka faɗa ma Iblis cewa ga abin da suka ji ana faɗi. Nan take Iblis ya hasala, tunda ya ɗaukan ma Allah alƙawali la'aqudanna lahum siratakal mustaqim, cewa sai na zaune musu tafarkin ka madaidaici. Tunda ya ɗauki wannan alƙawalin, ga kuma Annabi Ayyubu da dukiya, ga ‘ya'ya, ya ji daɗin duniya, sa'an nan ya koma lahira ya ji daɗi. Iblis maƙi ne na ɗan adam, maƙi wanda yake mai girma. A ƙarƙashin wannan ya sha alwashi shi ko sai ya halakar da Annabi Ayyub. Sai ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah, akwai wani bawa daga cikin bayinka wanda ake kira Ayyub. Mutum ne mai yawan dukiya, mai yawan ‘ya'ya. Tare da haka kuma yana yawan bauta maka. To ina son in ɓatar da shi, amma saboda yana da dukiya, yana da wahala gare ni in iya ɓatar da shi, tunda har yana da dukiya kuma ya shiryu, to yana da wahala in ɓatar da shi. Domin idan ka ga mai dukiya Allah ya sallaɗe mishi, ya ba shi damar yana ayyuka na alkhairi, yana ce da dukiya, to Iblis yana da wahala ya samu rabo ga wannan mai dukiyar. Ya ce don haka ya Allah, wannan bautar da yake maka ba wani abu ba ne, yana yin ta ne domin ka tsare mai dukiya ta. Da za ka ba ni iko in je in halakar da dukiyar, to da za ka san wane ne Ayyub, wallahi ba zai ci gaba da bauta maka ba. Allah maɗaukakin sarki ce na baka iko. Iblis ya ji ya halakar da dukiyar Annabi Ayyub, Shanu haka kawai za a ga sun faɗi, sun sunkuye kai, sun faɗi sun mutu. Tumaki da awaki da kaji da sauransu duka gasu sun mutu. Gonaki, masu tsaron gona, wannan ya rugo, ya Ayyub, ga gona can tana ci da wuta. Bai rufe baki ba sai wannan mai tsaron waccan gona ya rugo ya faɗa mishi ci ga gona can tana ci da wuta. Haka aka yi har gonakin suka halaka ga baki ɗaya. Annabi Ayyub ya dawo bai da komai. Kun ga a irin wannan ma ɗan gidan da ke gare ka sai a sayar ko? Babban gidan sai a sayar, a je a sayi ɗan ƙaramin gida inda za a zauna, sauran kuɗin kuma a je a yi wani lalura da su. To duk abin da ya shigo ga hannun shi kai tsaye ya lalace. Ya koma talaka. Yana a matsayin shi na talaka sai Iblis ya shigo sura ta wani mutumi mai kama da mutumin kirki. Dattijo da kurkura da komai. Ya zo ya tsayu gaba Annabi Ayyub ya ce, ya kai Ayyub bawan Allah. Ya ce da can ka kasance mutum mai yawan dukiya, amma kuma yanzu duba ka gani yadda ka zama. Wai kana gani ba yawan sallan nan ne da kake yi ba? Ka je ka yi ta sallah ka bar dukiyarka a hannun wasu su duba maka. Yanzu ga abin da ya faru gare ka nan. Sannan wannan ai ya nuna Ubangijinka ya kasa a gare ka, bai cika maka alƙawali ba. Gashi sai famar bauta mishi kake yi, amma shi kuma sai ya zura ido yana kallo dukiyarka sai halaka take yi. Sai Annabi Ayyuba ya ce mishi, dakata tsoho. Ya ce ina so ka sani, lillahi ma a'ata, abin da Allah ya bayar nashi ne, walahu ma akaza, abin da kuma ya karɓe duka nashi ne. Ni dukiyar fako ne kawai aka sa ni in duba, ba dukiyata ba ce, tashi ce. Kuma yanzu ya ga dama ya karɓe ta, zai sa ta inda ya kamata. Don haka ni babu abin da ya dame ni, zan ci gaba da bauta ma Allah kamar yadda na saba, in ma ban wuce hakan ba. Iblis ya dawo ce, oh, lalle Ayuba ya cika kafuwa. Ya ce amma kuma abin da ya sa bai damu da halakar dukiyar ba, yana da 'ya'ya. Ya riga ya dasa su, ba mamaki cikin 'ya'yan nan wasu su yi dukiya, su yi hali, su kai wani matsayi su taimaka mishi. Yana tunanin haka, don haka ba zai damu ba. Ya ce ya sake daga hannu ya ce, ya Allah, kamar yadda na ɗauki alƙawali zan halakar da Ayuba idan ka halaka dukiyar shi, to lallai yanzu dukiyar ta halaka, amma kuma bai halaka ɗin ba. Wannan ko bai rasa nasaba da kasancewar yana da 'ya'ya. Mutum ko bai da dukiya, idan ga 'ya'ya, to akwai zaton cikin 'ya'yan nan wani ya zama wani babban mutum ya taimaka mishi ko? Don haka ya Allah, ka ba ni dama in halakar da 'ya'yan nashi. Idan na halakar da 'ya'yan shi, to za ka ga fushin Ayuba, kuma za ka gane Ayuba ba bauta maka ne ke yi don neman yardarka ba, yana yi ne don kawai abin da ka bashi. Dukiya ta halaka, sa'an nan daga baya 'ya'ya su halaka, to za ka san wane ne Ayuba, za ka ga true picture na Ayuba. Allah Maɗaukakin sarki ya bashi iko ya ce ka je. Wasu malamai suka ce ‘ya'yan nashi ya kore su, sun bi daji, sun bi gari. An gane? Ɓangaren malamai suka ce a'a, Iblis da ya zo sai kashe ‘ya'yan. Gabaki ɗaya suka mutu, aka ɗauka aka je aka turbuɗe. Da daga ‘ya'ya an turbuɗe, gashi babu dukiya. Yanzu ya koma daga shi sai matar shi, su kaɗai cikin gida. Shi ne malamai suka ce fasuliba min zalika jami'ahu, sai ya zamanta dukkan dukiyar shi da 'ya'yan shi duka Allah ya zare su, aka ɗauke su, aka halakar da su, ya kasance bai da su. Iblis ya sake shiga cikin sura ta 'yan Adam, ya zo da sura ta mutum wanda ga alama yakan zo da alkhairi. Ya samu Annabi Ayuba ya mishi jaje, ya ce to yanzu Ayuba, zama haka na yiwuwa? Ai wannan ya nuna Ubangijinka bai da buƙata da kai. Da yana da buƙata da kai, da bai aikata ma haka ba, ya ƙwace dukiya mai da kai talaka. Dubi tsananin zafi da ke cikin ka saba da wadata ka wayi gari cikin talauci. Sa'an nan yanzu kuma a wayi gari a ce kuma 'ya'yanka 24 ba ko ɗaya, Ya ce ka sake tunani Ayyub, wannan sallar da kake yi ka daina. Idan baka nuna kayi yaji ba, ka nuna cewa kai ma ka san kanka ba, ka san incin kanka ba, ubangijin nan naka ba zai dubi dubi na rahama gari ka ba. Don haka kai mishi yajin aiki. Annabi Ayuba ya ce, ‘ya'yan wa ya bani su? Tsoho ya ce Allah. Ya ce to wa ya karɓe su? Ya ce Allah. Ya ce to abin da Allah ya karɓa dama nashi ne ba no ba ne, ni mai fako ne kurum. To kuma sai me? Ya ce don haka ni bautar Allah ma kamar yau za a fara. Zan ci gaba da bauta ma Ubangiji na kamar yadda na saba. Iblis ya koma ya kwan cikin baƙin ciki, huci yake yi yana baƙin ciki, ya kasa halakar da bawa daga cikin bayan Allah. Dama lokacin da ya ɗaukan ma Allah alƙawali cewa zai halakar da bayan Allah ko? Allah Maɗaukakin sarki ya ce illa ibadiya min humul mukhlasina, ko ba haka yake ba? Face bayina daga cikinsu waɗanda aka tsare, su kan ba za ka iya halakar da su ba. Ba ka iya halakar da bayan Allah waɗanda aka tsare. Shi gane ya ce illa ibadaka min humul mukhlasuna ko? Face bayi daga cikinsu, bayinka daga cikinsu waɗanda aka tsare, waɗanda Allah kai ka tsare su, baka bani dama in halakar da su ba. Domin Iblis yakan zo ma mutum yana nema ya ɓatar da shi, bai yau ya zo mishi da wannan, gobe ya zo mishi da wannan, bai bari har lokacin da mutum yake jan sheda zuwa mutuwa, mutum ya shiga gargaran mutuwa, wallahi Iblis ba zai rabu da shi ba, zai riƙa zo mishi da shubuhohi daban-daban. Haka ne ma Imamu Ahmad. Imamu Ahmad na ɗaukar rai, Iblis ya zo mishi domin ya ruɗa shi. Allah Maɗaukakin sarki ya fahimtar da Imamu Ahmad nan take ce kai ne Iblis, ya kore shi, ya ce ba ruwanka da ni, ka je ka bani guri. Don haka Iblis ya sake ce ma Ubangiji, abin da ya sa ka ga Ayuba na bauta maka, ko babu dukiya babu ‘ya'ya, ai lafiyar shi lau. Da za a cire lafiyar jikin shi, to da zai kasa bauta maka, da zai yi fushi, da zai ma yi shirka da kai ya Allah. In ku har ya Allah ba, to ina so a bani dama in cutar da shi ga jikin shi ga gani. Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi dama. Iblis ya je ya busa cikin jikin Annabi Ayubu alaihi salatu wassalam, sai ga ƙuraje suna fitowa ga fatan shi, wanda Imamu Mujahid yake cewa wayannan ƙurajen ana kiransu ƙurajen ciwon judura. Menene ciwon judura? Shine ciwon ado zanzana, an gane, wanda ake kira smallpox. Shine aka jarabce shi da shi. Ya kasance fata shi ta yi ƙuraje haka, za ka ga ƙuraje suna ɗan dawari haka ko? Sai dai ba irin abin da ke zubar da martaba da mutunci na annabin Allah ba, kamar yadda malaman tarihi da malaman tafsiri a littattafansu daban-daban suke kawowa. An fahimci wannan? Don haka wabtuliya, aka jarabci Annabi Ayyub min jasadihi, daga jikin shi, bi anwa'il bala'i, da dukkanin wani nau'i na bala'i. Walam yabqa minhu udwan salimun, ya kasance babu wata gaba wadda ta rage ga cikin shi wadda azzaune lafiya lausuwa qalbuhu wa lisanuhu, in banda zuciyar shi da harshen shi, nan kaɗai ne babu ƙurajen. Shi ma Allah ya ba mishi zuciyar da kuma harshen nashi, yazkurullaha azza wa jalla bihima, domin ya ci gaba da ambaton Allah mai girma da buwaya da su. Wa huwa fi zalika sabirun muhtasibun, alhalin kasancewar yana mai haƙuri a cikin wannan musibar da kuma neman ladan shi a gurin Allah, zikiri kawai yake yi. An fahimci wannan? Yazkurullah, yana ambaton Allah, fi lailihi, a cikin lokacin shi na da rai, wa naharihi, da yinin shi, wa sabahihi, da safiyar shi, wa masa'ihi, da maricen shi. Gashi cikin irin wannan yanayin, ciwo kuma kullum gaba gaba yake yi. Farafadahun nasu, mutane don haka suka guje mishi, ba mai son zuwa gurin shi saboda ƙurajen, kada kai ma ya liƙa maka ƙurajen ka kamu ko? Aka ce alkaribu wal ba'idu, Na kusa da na nesa daga cikin mutane ba wanda ke son ya zo ya bi koda ta ƙofar gidan Annabi Ayyubu ne, illa rajulaini min ikhwanihi, face wasu mazaizai biyu daga cikin yan uwan shi, kana yagduwani ilaihi wa yaruhan, sun kasance suna sammako su je su duba shi su ga yadda shi, sa'annan idan marice yayi kuma su je su duba shi. Wannan ita ce al'adarsu, kullum da safe su je su duba shi, da marice su duba shi. Su kaɗai ne mutanen da suka rage suna ainihin hulɗa da shi, sai fa matar shi wadda ita ma tana cikin waɗanda suka zauna tare da shi ba su guje mishi ba. Wa kanat zawjatuhu tar'alahu haqqahu, mata ta zamo tana kiyaye mai haƙoƙin shi. Wa ta'rifu qadima ihsanihi ilaiha, haka ma tana tuna irin kyautatawar da ya mata canda sadda ana cikin daula da dukiya, yana wani kamar wani babban minista haka, ko wani babban ambasada, ko wani babban sanata, ƙofar gidan shi kullum cike da mutane. To ta san wannan lokacin da irin kyautatawar da yake yi zuwa gare ta, wa shafaqatahu alaiha, da kuma irin shafaqa ta gare ta, irin son da yake nuna mata da kuma ƙauna. Don haka fa kanat taqumu bi maslahatihi, sai ta kasance tana tsayuwa da maslahar Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam, tana kula da shi. To ana haka dai yau da gobe tana kula da shi, har aka cimma wani yanayi da ufa haluha, lamarinta ya yi rauni, babu ga damuwa tare da ita. Wa ƙalla maluha, abin da yake hannunta na dukiya ya karantu, hatta kanat tahdimun nasa, har ta koma gidan makwabta tana musu hidima ba da sa'adati wa ni'ima, bayan can da abin da ta fito cikin shi na ni'ima da kuma arziki da dukiya. A ce yau ga matar shugaban ƙasa, ko ma ga matar gwamna, ko matar wani sanata, ta koma ga wanki da wanke-wanke a gidajen makwabta. Kun ga ba ƙaramin abu ba ne ko? To haka wannan matar ta rayu cikin irin wannan mummunan yanayi. Mutum ya ga samu bayan samu, sa'an na rashi ya mai, wallahi ba ƙaramin al'amari ba ne. To gashi talakawan da suke zuwa ƙofar gida tana ɗiba tana basu, yanzu ta komo hidima take musu. Sai wanda ya ga dama, wanda ya ji tsoron Allah shi kaɗai ne yake ɗaukowa ya miƙa mata haka. Kuma idan ta samu dukiyar ba ci za ta yi ba, za ta je ne ta yi lalurar marar lafiya. To ana haka har mutane dai suka fahimce ta tana nan tare da shi, kuma shi take mai hidima da kuɗin da take samu. Sai suka daina ba ta aiki. Summa innan nasa lam yakunu yastakhdimuha, sa'annan mutane suka zamo ba su ba ta hidima. Li ilmihim annaha imra'atu ayyuba, domin kasancewar sun san cewa ita ce matar Annabi Ayyub. Haufan an yana lahum min bala'ihi, suna masu jin tsoro kada bala'in da ya same shi ya shafe su. Bisa ga haka aka daina ba ta aikin komai. To ana haka, falamma lam tajid ahadan yastakhdimuha, lokacin da ta wayi gari ba ta samu wani ɗai wanda ke iya ba ta aiki ba, da ta zo tana neman aiki sai a watsi, inda duk ta nufaci gungun mutane sai a watsi. Amidat fa ba'ad li ba'adi banatil ashrafi ihda da firatiha bi ta'amin tayyibin. Don haka sai ta ji ta sayar da ɗaya daga cikin tsoronta. Tana da tsoro biyu na gashi, gashinta gashi ne mai walƙiya, gashi mai kyau, babu wata mace face tana so irin wannan gashin. To akwai mata masu attachment ko? Don haka sai ta ɗauki tsoronta ɗaya ta sayar ga ɗaya daga cikin 'ya'yan manyan mutane. Bi ta'amin tayyibin kasirin, da abinci wanda yake mai kyau kuma mai yawa. Aka ba ta abinci mai yawa mai kyau. Ita ba murna take ta ci ba, an aske gashi gefe ɗaya, saura gefe ɗaya, ta sama yafi ta rufe. Tana karɓa abincin, fa'atat bihi Ayyuba, sai ta zo ma Annabi Ayyuba da abincin. Faƙala min aina laki haza, ya tambaye ta ina kika samu wannan? Domin ga al'ada ta gari, Al'ada ta musulunci, idan mutum ya ɗauko abu ya baka, to ka tambaye shi, wane, ina aka samu wannan? An fahimta? Wa an karahu, ya kyamaci wannan abincin, ya ce ba zai ci shi ba sai ta mishi bayani. Faƙala, ta ce, hadimtu bihi unasan, na yamma wasu mutane wata hidima na suka bani wannan abincin. Ke tabbata? Ya ce ta ce ta tabbata. Sannan ya karɓa ya ci abincin. Falan ma kana min gadi, lokacin da aka kasance ga gobe, lam tajid ahadan yastahdimuha, ta zagaya kasuwa, ta zagaya cikin gari, bata samu wani wanda ke bata wani aiki na hidima ba. Don haka amidat fa ba adid dafirata al-ukhra, sai ta je ta sayar da tsoron guda bida amin, shi ma za a bata abinci. Don haka aka aske kashin kanta, aka yi mishi tas, ta samu yafi ta rufe. Fa ta tuhu bihi, ta zo mishi da wannan abincin. Ya dubi abincin, anya mai yin hidima za a ba wannan abincin? Ai mai hidima karkaren kanzu ake bashi ko? Amma a ɗibi wannan abincin mai kyau haka a basuwa, anya? Fa an karahu aidan wa halafa la ya akuluhu. Ya mata rantsuwa ce wallahi ba zai ci wannan abincin ba hatta tukhbirahu min aina laha haza ta'am, har sai ta bashi labari ce ina ta samu wannan abincin. Ta gani babu wata ƙarya yanzu da ta rage ta mishi. Fa kashafat an ra'asiha, sai ta buɗe kanta. Fa kashafat an ra'asiha khimaraha, sai ta janye kallabinta daga kanta, ta jaya mayafinta. Fara'ahu mahalukan, sai ga gashin dukan an aske shi. Ta ce, to gashin kaina na sayar domin in kawo maka abinci. Wace irin mata ce wannan? Kun ga a wannan lokacin babu irinta ko? Yana da wahala a samu irinta. Mace kam idan ka dawo ka ce mata salamu alaikum, sai ta amsa ma ciki ciki, wa alaikum salamu, ina ka daɗe, ina ka je ka daɗe haka halan? Ya ce, a to na je kasuwa ne. To ni fa ban ɗauka haka nan gaskiya. Yanzu ka ganin ta murje ido. To batun kaza da kaza da kaza da kaza, 10,000 na kaza, 6,000 na kaza, 9,000 na kaza, sai a mai bil. Ana yi ana mai bakan magana, ina abinci, ina abinci na? To abincinka dai, to wallahi to yau dai ban yi ba. Ba haka suke yi ba? Ni ma yanzu haka yunwa nake ji, yanzu ka ɗauki ga filet can ka wanke, sai ka je ka so muna. To ita dubi yadda take yi, shi kuma dubi wani irin mutum ne. Kaga mu a yau da an baka Allah Allah kake yi ma kada wani ya gani ko? Kai sauri ka ƙwace ka sa cikin aljihu, an kawo maka kuɗi. Wanda ke ba al'ada ce ta musulunci ba. Imamu Abdullahi bin Ahmad bin Hanbal, wato Abdullahi ɗan ɗan Ahmad ɗan Hanbal, ya rubuta littafi da ya samu suna Fada'ilus Sahaba. A hadisi na 695 ya zo da wani hadisi yake cewa haddasana al-Mas'udi a ƙarshen isnadin. Anil Qasim, ya ce daga Qasim ƙala ya ce, kana li Abi Bakarin rahimahullahu gulamun, wani saurayi ya kasance ga Abubakar, ya atihi bi kasbihi kulla lailatin, wanda a duk dare yakan je, a kowane yini yakan je yayi sana'a. Idan yayi sana'a ya gama da daddare, sai ya zo ma Abubakar da dukiyar da ya samu, ribar da ya samu ta kasuwanci, kulla lailatin, cikin kowane dare. Da ya miƙa dukiyar, wayas alluhu min aina asabta, sai Abubakar As-Siddiq al-Akbar ya tambaye shi ce na ka samu dukiyar nan? Fa ya kulu, sai ce asabtu min kaza, na samu wannan dukiyar ne ai ta hanyar kaza da hanyar kaza. Sa'an nan Abubakar ya karɓa. Ana haka, fa'atahu zata lailatin bi kasbihi, wani dare sai gashi ya zo ma Abubakar da dukiya. Wa Abubakarin qad zalla sa'iman, alhalin Abubakar ya mareto yana mai yin azumi. Gashi irin temperature da ke gare su ko akwai tsananin zafi. Don haka Abubakar ya yi azumi, magariba ta yi, an yi buɗe baki, sai ga wannan yaron ya zo da dukiya mai yawa ya miƙa mu Abubakar. Fanasiya an yas'alahu, sai Abubakar ya mance bai tambaye shi ba, ya karɓi dukiyar. Fawada a yaddahu Fa'akala, ya jefa hannun shi cikin abincin da aka zo da shi ɗin cikin dukiyar ya ci. Faƙalar gulamu, bayan Abubakar ya ci abinci sai wannan yaro ya ce mishi, ya Ababakrin, ya kai Abubakar, kunta tas'aluni kulla lailatin, ka zamo kana tambaya ta a kowane dare an kasbi game da sana'ata. In na baka abincin da na zo da shi sai ka tambaye ina na samu, iza ji ituka idan na zo maka. Amma falam araka sa'altani anhu laila, amma a wannan daren ban ji ka tambaye ni ka ce ina na samu wannan dukiyar ba. Abubakar na ji sai ya tuna dama yunwa azumi ta buge shi ko? Ƙala ce, to fa aka birni min aina huwa, ka bani labari ina dukiyar nan ta fito, menene asalinta? Ƙala sai ya ce, to ita dai wannan dukiyar taka hantu liqaumin fil jahiliya, a lokacin jahiliya na yi wasu mutane bokanci. Mun san bokanci ko? Harka aljanu, bokanci. To na yi musu harkar bokaye. Falam yu'tuni ajri, ba su bani sallama ta ba, hatta kana yau, har sai da yinin yau ya kasance, sa'an nan na haɗu da su, fa'a a tsauni suka bani sallama ta. To sun bani sallama ta na karɓa, sai na sai wannan abincin na zo maka da shi. Sai Abubakar ya ce, cabɗi jan, ashe abincin bokanci na ci, a je a yi bokanci a bani abinci na shirka, dukiyar da aka samo hanya ta shirka in ci. Sai sa hannun shi cikin baki, fa'adkhala Abubakarin yadahu fi halqihi, Abubakar ya sa hannun shi cikin makoshin shi, faja'ala ya taqayya'u, ya zo yana janya amai, yana ta jawo amai domin ya amaye wannan abin da ya ci. Fa zahabal gulamu, nan take wannan yaron ya je fa atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam fa akbarahu, ya zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba annabi labari. Faƙala ya ce, inni ka zibta Abubakar, ya ce wallahi na yi ma Abubakar ƙarya, dukiyar nan ba haka ba ne, dukiyar nan ta halalce, amma na mishi ƙarya sai ya ce na samo ta ne ta hanyar bokanci don in ga me zai aikata. Aka aika aka kira Abubakar, aka faɗa mishi ga abin da ke faruwa. Fa zahikan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam zahikan shadidan, annabi ya dariya dariya mai tsanani. Bayan ya gama wannan dariya wa ƙala ya ce, inna Aba Bakrin ya karahu an yi da ƙila batsanahu illa tsayiban. Ya ce wallahi Abubakar yana ƙyamar ya sanya wani abu cikin cikin shi face abu mai tsarki. Abubakar bai yarda ya ci haramun. Don shi ne Imamu Abu Huraira yake cewa, la'an ya ja'ala ahadukum fi fihi turaban, ɗayanku ya sanya turɗa cikin ciki ne, ya ɗibi ƙasa yana ci ya cika ciki ne da turɗa, khairul lahu min an yaj'ala fihi ma harama Allah, ya fi zama alkhairi gare shi bisa ga ya sanya cikin bakin shi abin da Allah ya haramta. Imam al-Baihaqi ya zo da shi a littafin shi na Shu'abul Iman, hadisi na 5763. Haka ma mun samu wani hadisi daga Jundab bin Abdullahi al-Bajali. Ƙala yana cewa, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa, man istata'a minkum Allah ya ja'ala fi batnihi illa tayyiban, wanda duk ya samu iko a cikin ku na ya kasance bai sa komai cikin ciki ne face abu mai tsalki, to falyaf'al, ya aikata haka. Fa inna awwala ma yantanu min al-insani batnuhu, ya ce abu na farko da ke fara rubewa na mutum a cikin kabari shine cikin shi, shi yake fara rubewa. Hadisi Imamu Tabarani ya zo da shi a cikin Mu'jam al-Kabir, hadisi na 662. Imamu al-Baihaqi ya zo da shi a littafin shi na Shu'abul Iman, hadisi na 5350. Wanda a ƙarƙashin wannan nema ɗaya daga cikin halifofin musulunci, Umar bin Abdul Aziz, yake musu kashedi da cin haram. Ya ce wallahi da za a turbaɗe Umar ɗan Abdul Aziz bayan kwana 3 ka tona kabarin shi ka kalle shi, ya ce wallahi da sai ka mai kuka, da sai ka san ya zaɓin ma duniya ce abin da ya fi zama alkhairi na rashin cin haram. Su kaga Annabi Ayyuba mutumin kirki ne ko?
Ga haram an kawo mishi amma kuma ya ƙi ya ci. Da duk aka kawo mishi dukiya sai ya yi bincike ina aka samu ta, idan haram ne ba zai ci ba ko? Idan halal ne fa sa'annan sai ya karɓa ya ci. To ta buɗe kanta, ya samu kan gashi an yi mishi aski, an mishi tas, abinda Bahaushe ke kira ko Basakwace ke kira kwalkwabo ko? To bisa ga wannan ƙa'idar, Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam ya ci gaba da zama cikin wannan matsalan har tsawon shekaru ɗaya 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 har shekaru 18 cikin irin wannan rashin lafiyar bai warke ba. La haula wala quwwata illa billah. Ya shekara ɗaya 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 har shekara goma sha nawa, shekara 18 cikin wannan rashin lafiya bai warke ba. Labisa fi hazal bala samanu ashara sana, ya rayu cikin wannan jarabawan shekara ɗaya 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 har shekara 18. To mun san cewa yana da wasu ‘yan uwa guda biyu waɗanda suna kawo mishi ziyara ko? Fakala ahadu ikhwanihi li sahibihi, sai ɗaya daga cikin ‘yan uwan shi ya ce ma ɗayan, za ta yaumi a wani yini, ya ce ta'alamu wallahi laqad aznaba ayyubu zamban ma aznabahu ahadun min al'alamin. Ya ce kai, abinda fa nake so ka sani, wallahi Ayuba dai dole na ya kasance ya yi ma Allah wani laifi ne wanda babu wani taliki wanda ya taɓa wa Allah irin wannan laifin. In ba haka ba mutum ya waye gari multibiloniya, a waye gari dukiya ta ƙare, ya waye gari da 'ya'ya yawa, a waye gari 'ya'yan sun ƙare, sannan ya waye gari kuma cikin irin wannan rashin lafiyan, sannan ya shekara 18 da ƙuraje waɗanda ba su da daɗin kallo. Ya ce wallahi akwai laifin da Ayuba ya ma Ubangijin shi, a dai bincike Ayuba. Faƙala lahu sahibuhu ma za ka ce, me yasa ka ce haka? Ɗan uwan nashi ya ce mishi, me yasa ka ce haka? Me yasa ka ce Ayuba ya ma Allah wani laifi? Ƙala ya ce munzu samani ashara sana, tun tsawon shekaru 18, lam yarhamhu Allah, Allah bai taɓa mishi wata rahama ba. Fa ya shifa ma bihi, na ya kuranye mishi abinda yake gare shi na cuta. Allah ya ƙyale shi cikin wannan cutan shekara 18. Ya ce kai wallahi ba zan yadda ba, akwai laifin da Ayuba yake ma Allah, dan shi ne Allah ya mishi haka. Gari ya waye kamar yadda yake al'adansu, suka taka suka je wajen Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam domin su ga yadda shi. Suka je suka ga yadda shi, sai ɗayan nasu ya kasa jure magana da suka tattauna. Ya ce ya kai Ayyub, mun san kai mutumin kirki ne, amma muna ganin cewa akwai wani laifi da kai ma Allah wanda Allah bai yafi irin wannan laifin. Da ka kai tuntunin irin laifin da ka aikata ma Allah. Annabi Ayyuba ya shiru yana tunanin shin wai ko ya yi ma Allah wani laifi ne ko ƙaƙa? Yana nan da yana ta tunani. Can zuwa ajima sai ce ya tuna wani abu. Ya ce ma adari ma ta la adari ma ta kulan. Ya ce gaira anna Allah ta'ala ya alamu anni kuntu umru'un, anni kuntu amurru bir rajulain. Ya ce banda cewa dai wata rana na taɓa shuɗewa ga wasu mazaizai ya tanaza'ani, suna jayayya da juna. Fa yazkurani Allah, suna ambaton Allah. Kowannen suna wallahi ƙarya kake, wance ci wallahi ƙarya kake, wanne ci wallahi nawa ne, wance ci wallahi nawa ne. Ya ce to in na wuce irin waɗannan mutane na ji suna ta ambaton suna Allah suna rantsuwa. Ya ce fa'arji'u ila baiti, sai in koma zuwa gidana, fa ukaffiru anhuma, sai in musu kafara, sai in ɗibi hatsi in fitar, in ce to ya Allah kafara ci ga wancan wanda ya rantsuwa, in ƙarya yake yi ga kafara shi, shi ma wannan ga tashi kafara, wanda duke ƙarya cikinsu to na biya mishi kafara. Karahiyata an yuzkara Allahu illa fi haqqin, don kyamar ka a ambaci sunan Allah cikin komai face cikin al'amarin gaskiya. Ƙala ya ce shi Annabi Ayyuba alaihi salatu wassalam shi kaɗai ne laifin da yake ganin ya aikata ma Allah, in ma laifi ne. Kun ko ga wanga ba laifi ba ne ko? Kai idan ka aikata haka ma yana cikin ayyukan da za ka kama ƙwambo da su, kana ganin kama Allah wani abin a zo a gani. An gane?
Amma kuma shi yana kallon cewa in ma laifi ne, to irin wannan shi ne laifin da ya aikata. Da waɗannan 'yan uwan nashi suka fita, sai abin ya tsanani gare shi. Sai ce, anya idan na ƙyale na ci gaba da zama haka, abin nan ba zai fitini waɗancan 'yan uwan nawa guda biyu ba? Sai ce, to babu abin da yake kaina yanzu face in roƙi Allah ya kawo mana sauƙi na wannan rashin lafiyar. Da kan bai niyya in roƙi Allah ba, domin matar shi ta neme shi da ya roƙi Allah. Ya ce, shekara ta nawa lafiya lau banda ciwo? Ta ce, ka shekara 70 lafiya lau. Ya ce, yanzu shekara ta nawa banda lafiya? Ta ce, 18. Ya ce, wanda aka baiwa jin daɗi na shekara 18 shine za a baiwa ciwon kwana jin daɗi na shekara 70, shine za a baiwa tsanani da wahala na kwana 18 ya raki. Menene kwana 18 cikin shekara 70? Ya ce, to wallahi ba zan iya roƙon Allah ma in ce ina jin kunya in ce Allah ya warkar da ni wannan ciwon ba, sai in na mai da shekara 70 ina yin shi. Muna cikin haka, abin mamaki, wannan maganar da suka aikata sai ta ba shi tsoro. Tsoron da ya jiya, sai ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, ya ce, ya Allah, ka kuranye mini wannan ciwon, kuma ya Allah, ka san ba na nemi haka ne ba don wani abu da nika ji ga jikina ba, a'a, sai don abin da mutane suke gani gare ni. Har an fara siffanta ni da cewa ina saba maka saɓon da babu wani daga cikin mutane wanda ya taɓa yi maka shi. Allah Maɗaukakin sarki yake ambata a suratul Anbiya, wa Ayyuba iznada rabbahu inni masani durru.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Allah Maɗaukakin sarki ce wa Ayyuba, haka ma ka ambata labarin annabi Ayyuba, ka ambaci Ayyuba alaihi salatu wassalam. Izna da rabbahu, a sa'ilin da ya kira ubangijin shi, lokacin da ‘yan uwan shi suka yi mishi wannan faɗen suka ɗaga, to sai kira ubangijin shi, yana koka ma ubangijin shi, inni masaniyar durru, anni masaniyar durru, ko cewa cuta ta shafe ni, wa anta arhamur rahimin, kuma kai ne mafi rangwamen masu rangwame, kai ne mafi rahama, mafi jinƙayin masu jinƙayi. Don haka ya Allah, na roƙi ka ba don na cancanci in roƙi ka ba, a na roƙe ka ne ya Allah don kana mai rahama, kuma wanda yake mai rahaman masu rahama, mai tausayin masu tausayi, mai jinƙayin masu jinƙayi. Ya Allah, don haka ne kurum na roƙi ka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fastajabna lahu.
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fastajabna lahu, lokacin da ya wannan kiran sai muka karɓa gare shi. Fakashabna bihi min durrin, fakashabna ma bihi min durrin, sai muka kuranyen mishi da abin da yake gare shi na cuta. Allah Maɗaukakin sarki ya kore shi ya ce, sa ƙafafunka ka doki ƙasa. Yana sa ƙafa ya doki ƙasa ɗai, sai ga ruwa na ɓuɓɓugowa. Ruwa wa'in masu kyau suna ɓuɓɓugowa daga cikin ƙasa. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Ruwa masu kyau suna ɓuɓɓugowa daga cikin ƙasa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mashi to wa'in ga ruwan ya sha, an ba shi su ne domin ya sha su, sa'an nan bayan ya sha, sa'an nan ya yi wanka da su. Kuma abin wanka ne, abin sha ne masu daɗi. Bisa ga wannan annabi Ayyubu alaihi salatu wassalam ya aikata abin da Allah ya ce aikata, ya sa kafa yadda ki ƙasa, ruwan suka fito, ya yi wanka da ruwan ya warke. Bayan ya warke, sa'an nan ya ɗibi ruwan ya sha. Allah Maɗaukakin sarki kuma ya mishi ruwan farin zinari. Annabi Ayyuba ya sa wata riga tashi ya shimfiɗa, cikawa ɗai yaka yana ƙullewa ya kai ya ajiye kai.
Allah maɗaukin sarki ya aiko mishi da saƙo, ya kai Ayuba, ashe baka ƙoshi? Ya ce, ya Allah, wane ne yake ƙoshi, wane ne yake wadatuwa daga rahamarka? Ai ba mu wadatuwa ga rahamarka. In ka ba mu tiriliyan, ya Allah, wasu tiriliyan muke neman ka sake ba mu. Muradi dai in za mu kashe su, mu kashe su ta hanya mai kyau ko? So mu duba mu ga Annabi Ayyub, wahalar da ya sha da irin gwagwarmayar da ya gamu da ita. Amma ya tsayu akan musulunci. Iblis bai samu nasara gare shi ba. Har gashi ya dawo ya warke ya zama lafiya lau. Matar shi ta fita, ko da ta dawo gida, ta iske marar lafiya kwance haka, sai ta tarar da mutum zaune cikin sura ta kamala. Ta duba haka, ta duba haka, ta ce, ya bawan Allah, to Allah, ina tambaya ka game da wani annabin Allah wanda yake kwance nan bai da lafiya, yana cikin jarabawar Allah. Sai tsora mata ido ya ƙyale ta. Ta sake tambaya, ya ƙyale ta dai ta diba da kanta mana. Ta sake tambaya shi, ya ce, to ani ne Ayub. Ta ce, in don kam kama babu wani ɗan adam wanda ya kama da Ayubu sadda yana lafiya lau kamar ka. Amma ka faɗa mini, ka faɗa mini don Allah, ina mijina yake? Ya ce mata, wallahi ni ne Ayub. Ai ke ji ke je da Allah ya mini. Ta tsaya ta dube shi, tabbas ta tabbatar da cewa Annabi Ayuba ne, ta dube shi da kyau. Sai ta fashi da kuka. Annabi Ayuba alaihi salatu wassalam sai ya fara tunani fa ya taɓa alƙawali yana kwance bai da lafiya cewa zai mata bulala 100. To ya za a yi mata bulalan nan 100? Ba zai fa saba ma Allah ba. To kaka kenan. To wannan insha Allahu ta'ala za mu je da zai mata bulolin 100 a gobe da sauran al'amarin da ya shafi wannan kissar da hadisai da ayoyi waɗanda suka taimaka wajen fitowa da ma'anar wannan ayat. Allah Maɗaukakin sarki dai rantsuwa yake, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat fa Bashir sabirin ko wa Bashir sabirin, shi kawo masu haƙuri bushara. Za mu ji wannan insha Allahu ta'ala. Ana nuna mini lokaci tun ɗazu, insha Allahu ta'ala a nan za mu dakata. Abinda muka faɗa daidai Allah maɗaukin sarki ya ba mu ladashi. Abinda muka faɗa bisa kuskure kuma yana roƙo Allah ya gafarta muna. Allah ya sanya karatunmu ya kasance sanadiyar tsira gare mu. Allah ya kada ya sa mu zamo fitila mu yada wasu mu ƙona kawunanmu. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka karanta. Abin da muka yi kuskure kuma ya ganar da mu cewa kuskure ne, ya ba mu ikon gyarawa. Mara lafiya mu da suke asibitota kwance, ina roƙo Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya kuma da sauran waɗanda suke ƙarfin hali dai ba su kwance a asibiti, ba su kwance a gida, ina roƙo ga baki ɗaya Allah ya ba mu lafiya. Allah ya kare mu da dukkanin wani nau'i na musiba. Allah ya kare mu daga musibbun zamani. Allah ya kare mu daga musibbun zamani. Ya kare mu daga sharrin Boko Haram da sharrin 'yan kidnappers. Ina roƙo Allah ya tsare mu daga sharrin wannan coronavirus. Allah ya tsare mu daga sharrin shi. Allah ya tsare mu daga bala'in da ke cikin shi. Allah ya tsare mu daga dukkanin wani sharri. Ya tsare mu daga dukkanin wani abu wanda ke iya cutar da mu. Ya ba mu lafiya a cikin ƙasashenmu, ya ba mu zama lafiya. Ya ba mu arziki da yalwa da wadata. Ya sa aljanna ita ce makomanmu. Ya sa aljanna ita ce makomanmu. Ya sa mu cikin 70 ɗin nan, 70,000 ɗin nan da zai sa wa aljanna a gobe kiyama babu hisabi gare su, wayanda babu wani bincike a kansu, za a jefa su aljanna ne kawai sagada. Ya Allah maɗaukin sarki ka samu a cikinsu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.